الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد. فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، hanya tsayayya miƙaƙƙa wadda ba ta da karkace ita ce hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sama. Shari'a wadda a shari'a original wadda ba ta da gardama shine shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Babu wani abu mai muni wanda ya kai munin hawa bisa ga hanyar da Annabi da sahabbansa ba su hauta ba. Hakika duk wanda Allah ya shirya da shi ya bi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shi kan sai ya yi mu Allah godiya, yana bisa ga hanya miƙaƙƙiya wadda tiryan tiryan ba ta da makoma sai aljanna. Kuma duk wanda Allah ya sa ya bauɗe ma hanyar nan da Annabi ya aza mu sama, muna yi masa addu'a Allah ya shirya da shi. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, mai komi da kowa, da ya kawo mu wannan gari Kalanjeni a cikin Gwadaba a cikin Tangaza Local Government domin gabatar da wa'azi ko faɗakarwa ta jiha gabaki ɗaya. Mun haɗu nan ne inda mutanen jihar Sokoto za su haɗu domin a karantar da su hanya miƙaƙƙiya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah ya mana jagora, kuma muna fata abubuwan da za mu karanta Allah ya sanya su yi tasiri a cikin zukatanmu. Abu biyu ne nake son in yi magana a kansu. Na farko shine yana daga cikin abin da yake damuna, kaga musulmi ya yi sallah, ya ƙara sallah, ya kakkaɓi riga ya tashi. Wanda ya zo da sallah Wanda aka aiko da sallah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma shi aka amurta da in an ƙara sallah me za a yi. Sai ka ga da an ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ga mutum a guje ya ba masallaci ya hita, ya ƙara wani umarni ya bar wani umarni. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya ba mu umarni, ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. To ta yadda mun yi sallah ɗin kamar yadda ya yi muna umarni sallallahu alaihi wasallam, to idan ya ƙara sallah shi ya yake yi? Kakkaɓar riga yake yi ya tashi, ko yoyi zai kama ansa, ko wata hira zai kama yi? A'a, akwai abin da yake yi da hadisai ingantattu. Na farko akwai astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah so uku. Akwai istighfari da yawa. Akwai astaghfirullah azim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, in kai shi bai yi ba. Akwai sayyidu istighfar, in kai shi bai yi ba. Wane zaka yi? Wanga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai ka ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhul jalal wal ikram. Sannan ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Duka bayan sallah din. Sannan ka ce Allahumma la mani'un lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ata la yunqu zul jaddi minkal jaddi. Wannan addu'a kawai idan mun ka riƙe ta, mun ka san fassararta, mun ka gane abin da ta nuhi, to mun tsira daga mawahal da kanmu misa wani ya samu ban samu ba. Dun cewa kai Allah wanda ba wani mai bayarwa sai kai, wanda duk ya samu kai ka bashi, ba wani mai hanawa sai kai, wanda duk bai samu ba kai ya zarge kowa, Allah bai kaddare ya samu ba. Hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rabon mutum ko abin da ya kamata ya samu, abin nan da ya kamata ka samu zai bi ka har inda kake sai ka same shi, kamar yadda ajalinka in ya zo duk inda kake zai neme ka. Kaga mun manta da addu'ar da muka yi cikin sallah ko da yaushe. Kuma la na'ul jaddin minka jaddi, kai babu wani mai girma ko wata ɗaukaka a wajenka kai Allah, sai wanda ya bi ka yi maka biyayya. Sai ka dawo ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billah wa la ma'budu bil haqqi illa iyyah lahu ni'ma wa lahul fadl wa lahu asma'ul husna. La ilaha illallah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Duka bayan kowace sallah. Sannan akwai wata addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da Anas bin Malik. Ya ce ya Anas, ina son ka. Shi ma Anas ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son ka. Ya ce ya Anas, ina baka umarni, kada ka manta da faɗin Allahumma a'ini ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika bayan kowace sallah. Akalla sau uku muna karantawa. Kenan Allah ka taimake ni in riƙa yin zikirinka ko da yaushe. Allah ka taimake ni in riƙa godewa ga ni'imomin da ka yi gare ni. Kun ga wannan addu'a duk suna da muhimmanci, amma ga addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Sannan bayan ka faɗi haka kuma sai ka ce subhanallah. Ga wata rawaya 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Nawa kenan? 99. Ka cika 100 da cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika. Ya to bayan kowace sallah ya ce subhanallahi sau 100, alhamdulillahi sau 100, Allahu akbar sau 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu sau 100. 100 nawa kenan? To ga tunani na ƙwaƙwalwa da hujja ta hankali, wa aka tunanin ya fi samu da wanda ya gami subhanallahi walhamdulillahi Allahu akbar da la ilaha illallah da la sharika lahu har zuwa ƙarshe duk 100? Ga hujja ta ƙwaƙwalwa da hujja ta hankali, wanda ya yi 400 ɗin zai yi. To Allah yana son malamin sai mawalkin an tashi kiyama, mutane ana haɗe aina zakirun dubur kullu salawat, ina ma zikiran nan bayan kowace sallah, ku to ku an shi sakamakon ku. Malami ya ce ina nan tsaye ina ta ba wannan, a ba wannan, a ba wannan, a ba wannan, har layi ya ƙare. Ya ce wa ana uzahimu ma'aunu, ina ta tunkuɗa kaina a yi maza a bani. Sai da aka kai ƙarshe an gama ba kowa, ya ce ni ba a bani ba. Suka ce a'a, ai babu sunanka, babu cikin wanda ya kamata a ba, kai baka cikin wanda ya kamata a ba. Ya ce ana ba waɗanda ka zikiri bayan kowace sallah, subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. Ya ce to ai kowane 33 ni 100 ne kai. Sai aka ce wanda ya zo da shari'a ba haka ya yi umarni ba, bal ya yi umarni da ayi 33 uku, malaka inda na shari'a, baka da komi a nan, ta ka ba mu wuri. Malam ya ce sai na farka ina tsananin jin tsoro. Daga nan sai ni ya ɗaukan makaina alƙawari, ni ce daga yau ba zan ƙara ƙarawa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi ba. Zaman ka lahiya, zaman mu lahiya, zaman ku lahiya, ku tsaya inda Annabi sallallahu alaihi wasallam tsaya. Sannan akwai suratul Ihlas wadda muke ce qul huwallahu. Bayan sallar subahin ana son a yi ta sau uku. Qul a'udhu bi rabbil falaq duka bayan sallar kuwa in ka gama subahin ana son ka yi qul huwallahu uku, ka yi qul a'udhu bi rabbil falaq uku, ka yi bi rabbin nas uku, ka yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 10. Sannan ka ce Allahumma Allahumma adkhala lil janna so 7. Bancin waɗancan da na faɗi daga farko, waɗancan da istighfari har zuwa yin 33 uku su bayan kowace sallah ne. Amma waɗanga zikirori su ko sun shahi sallar magariba da sallar subahin. In azhar ta yi bayan ka gama komi da komi, waɗanga da na fara faɗi, kai ka yi qul huwallahu can subahin, bayan ka gama yanzu gaba ɗaya sai ka ayatul kursi guda uku. Ita ko ayatul kursi Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, in ka ga mutum yana karanta ayatul kursi bayan kowace sallah, ka ga bai shiga aljanna ba, to mutuwa abe ba. Akwai falala ko babu? To muna yi. Sannan ga subahin uku aka son ka yi. Da sallah azhar qul huwallahu guda, bi rabbil falaq guda, bi rabbin nas guda, ayatul kursi guda, bayan ka karanto dancan da na faɗi daga baya. Ga sallar azhar da sallar la'asar guda guda. Ga sallar magariba wadda kai subahin, qul huwallahu uku, bi rabbil falaq uku, Bi rabbin nasu uku, ayatul kursi uku. Da sallar isha'i baka yin qul huwallahu uku, baka yin bi rabbil falaq uku, baka yin bi rabbin nasu uku. Saboda mi? In an jima kaɗan don sallar shiga kwana ta ka gama, in ka shiga kwana duka za ka karanta su kayan kai kwana. Duka in lokaci ya yi za ku ji. Sallar isha'i ayatul kursi ɗaya za ka yi, ita ma ƙafa guda. Jama'a, duk wani tashin hankali da muka gani, da wanda muka jin labari, da wanda muka gani da idanunmu, da wanda ya shahe mu, da wanda ya shahi 'yan uwanmu na jini, da wanda ya shahi 'yan uwanmu na addini, duka rashin tsare waɗanga abubuwa shi ya jawo muna. Saboda mi? Wannan ya ce saboda mi? Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya faɗi baya ƙarya. Ya ce duk mutumin da an ka waye gari ya yi sallar subahin, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun sau 100. Daga sadda ya karanta da shaidanin mutum da shaidanin aljani har ya gama yini ne dare ya shiga bacci, shaidanin mutum da shaidanin aljani sun yi kaɗan su cuta mai, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna yi. Ya ce in ka gama komi za ka hitowa gida, ka kara kafar dama ka hito gidanka, ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allah, alhamdulillahi wa kafa. In ka ce na dogara ga Allah, da sunan Allah na dogara ga Allah, kuma Allah ya ishe ni, sai Allah ya ce da kan nemi ka ce na ishe ka, na ishe ka din, ta ka dawo gidanka baka iske wani abu da baka so gidanka, kuma can inda za kana za ka dawo lahiya lau. Muna yi. In ka taho gidanka ka ce assalamu alaikum, an ka ce wa alaikum assalam, sai ka ce bismillahi walajana wa bismillahi kharajana wa ala rizqi rabbina wa ala rabbina tawakkalna wa ala allahi rabbina tawakkalna. Kenan ka siyo gidanka ka yi sallama, ka ce da sunan Allah ne hita, da sunan Allah ne dawo, da sunan Allah ne dawo, da sunan Allah ne hita. Sai shaidan ya ce bai babu wurin kwana gidan ga shaidan aljini kenan. In aka kawo ma abinci, kan da kawo abinci na an ka kawo an ka aje, kana sauri kana jin yunwa, an ka wanke hannu ka yi loma ka sa ga baki, baka ce bismillah, sai ya ce to ba a samu wurin kwana ba amma an samu abinci. In za ka ci ka ce bismillah, sai ya ce yanzu ka an rasa wurin kwana an rasa abinci. Duka muna yi. To kenan wajen jawo kai ne, mun muka jawo mu kanmu. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya san bala'o'i da hitinnoni da ke tahiya ko da attahe, Allah ya sanar da shi. Bai ce muna wasu hadisai ya faɗa muna hitinonin, saboda haka ya hidan muna da mahita. Mahita mi? Ku riƙe azkar na bayan kowace sallah, ku riƙe azkar na subahin da azkar na murice wanda aka yi bayan sallar asar. In muka riƙe haka za mu yi nasara in Allah ya so. Bari ku ji wani abu tun da an ce lokaci yayi. Ga wani abu da za ku samu lada miliyan 1. Na rance da Allah kwai ta zai samu, don annabi ya ce an zai samu. In za ka shiga kasuwa ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka shiga kasuwa, annabi ya ce wallahi sai Allah ya baka lada miliyan 1. Muna yi domin gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.